الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A ci gaba da tafsirin Suratul Tauba a yau 4 da watan Ramadana, hijira ta ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara ta 1446. Za mu ci gaba daga inda mai jan bakinmu ya ja. Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. أنا sabon maudu'i tun daga inda muka fara tafsiri Suratu Tauba tana magana akan mu'ahada, tana magana akan ba da aman da nau'o'insa daban-daban, har aka zo aka yi bayani naqsul mu'ahada ko naqsul hudna. Da aka gama shine aka shiga maudu'i daban, shine maudu'i akan masallaci ko kuma masallatai. Da ke ƙur'ani yana tafiya da komai daki-daki ne, duk abin da ka sani akwai bayaninsa a cikin ƙur'ani. Surorin ƙur'ani suna ɗaukan maudu'i maudu'i daban-daban. Wasu maudu'ai sai a nanata su saboda wasu dalilai, wasu maudu'ai in an yi magana a kansu shikenan an wuce, ba za a ƙara dawowa kai ba har zuwa ƙarshen sura. Wannan maudu'i na masallaci ya ɗauki ayoyi guda uku ne. Aya ta farko, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi ko an ya'muru masjidallahi, kamar yadda bayanin zai zo. Sai kuma inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi. Sai aya ta gaba da wannan, aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami. Waɗannan ayoyi guda uku suna magana akan masallatai, suna magana akan darajar masallatai, suna magana akan ladar lazamtar masallaci da kuma raya masallaci da kula da masallaci, suna magana akan su wane ne suka fi cancanta da masallaci, su wane ne kuma waɗanda ba su cancanta da masallaci ba. To shine ya fara bayani akan waɗanda ba su cancanta da masallaci ba. Waɗanda ba su cancanta da masallaci ba su ne mushrikai da nau'o'insu daban-daban, kamar yadda bayanin zai zo a nan gaba. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi, a nan Lil mushrikina jarun wa majrurun ne muta'alliqun bi mahdhufin wujuban taqdiruhu ka'inan khabar kana muqaddam. Sannan an ya'muru masajidallahi ko an ya'muru masjidallahi, wannan kuma za ka yi irabin fi'il mudari'i mansubi, shine ya'muru fi'il mudari'i mansubi wa alamatu nasbihi hadfu nuni li'annahu min al-amthilati al-khamsa, ko ka ce min al-af'al al-khamsa kamar da jumhurin mu'ribun suke fada. Wa an wasilatuha fi ta'wili masdarin fi mahalli raf'in khabaru kana muqaddam, shine irabin sa. Taqdiruhu shine ma kana imaratul masajidi, ma kana imaratul masajidi ka'inan lil mushrikina. Raya masallatai baya kasancewa ga mushrikai. Anan al-mushrikun lafazi ne wanda yake da shumuli, yake da umumi. Asali a ƙur'ani idan aka yi itilaƙin lafazin al-mushrikuna yana magana ne akan maguzawa marasa addini, marasa littafi, babu wani annabi cikin annabawan Allah wanda aka aika musu. Farko da ke larabawa maguzawa ne, to ake musu itilakin lafazin almushrikina, almushrikuna a cikin Qur'ani. In kuma kafirai ne waɗanda suna da littafi da aka aika musu suka ƙibi ko suka harrafa, suna da annabin da aka aika musu suka ƙibinsa ko suka bi shi da manzan Allah ya bayyana suka ƙibin manzan Allah, to wa'annan nau'in mushrikai ana ce musu Ahlul kitabi. In an ce Ahlul kitabi yana ɗaukan yahudu waɗanda aka aika musu annabawa Yahudawa kamar su Annabi Musa, su annabi Yusha, irin su annabi, irin su Uzairu, a kaulin waɗanda suke cewa annabin Allah ne aka aika musu su, da kuma nasara waɗanda aka aika musu annabi Isa. Kuma sannan kowannen su an aika musu littattafai, ko Injil na annabi Isa ko Attaura na Annabi Musa da sauran annabawan da suka zo Yahudawa suke aiki da shi. Hakanan wasu takardu daban banda Injil ɗin, banda kuma Attaura ɗin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Bayan Attaura akwai wasu takardu waɗanda rubutattu, waɗanda maganganun Allah ne Allah ya aiko musu. To waɗannan su ne gaba ɗaya a cikin Ƙur'ani idan aka ce ahadul kitabi ana nufin su ne. Amma bil munasaba mai tafsiri ya mai da hankali, ba ko ina ne idan aka ce ahadul kitabi ana nufin yahudu da nasara. Akwai inda idan aka ce ahadul kitabi ana nufin nasara ne kadai. Akwai inda kuma idan aka ce ahadul kitabi ana nufin yahudu ne kadai. Ba ko ina ne in an ce ahadul kitabi ana nufin yahudu da nasara gaba ɗaya. To amma dukansu lafazin ishiraki, shirka ɗin ya hada su gaba ɗaya, musamman ma Yahudawa na wannan zamani, Kiristoci na wannan zamani, kaf'an waɗannan mushrikai ne, babu shakku akan wannan. Amma yahudun da suka yi zamani da Annabi Musa, akwai mushrikai cikinsu, akwai muwahhidai, almuwahhiduna masu kaɗaita Allah a ciki. Misali, mushrikai cikin waɗanda cikin al'umma Annabi Musa su ne waɗanda suka bautawa a ijil jasadan lahu khuwar, kamar yadda a Qur'ani subhanahu ta'ala ya bayyana, alam yarau annahu la yukallimuhum, Qur'ani ya bayyana. To su waɗanda suka bautawa wannan ijil ɗin da hukuwa, yadda Samiri Ya ziga su, ya ɗaura su a kai, waɗannan mushrikai ne. Waɗanda kuma suka bi Annabi Musa, suka bi Annabi Haruna, waɗannan almuwahhidai ne, Yahudawa ne masu kaɗaita Allah, waɗanda suka gaskanta annabawansu. Akwai wa'annan irin wannan ɗin a wannan zamanin babu. A wannan a zamanin babu. Kamar yadda lokacin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Nasara da suka yi imani da Annabi Isa alaihi salatu wasalam sun yi imani da Annabi Isa, sun kaɗaita Allah, sun yi imani da kuma Injil su ma. To daga baya ne a suka bar hanyar tauhidi suka dawo ɓangaren shirka, kamar yadda Ƙur'ani ya bayyana mana aƙidunsu daban-daban. Cikin aƙidunsu, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Akwai waɗanda su mazhabarsu shine Annabi Isa ɗin shine Allah. Akwai wanda mazhabarsu haka ne. Akwai kuma waɗanda mazhabarsu na Trinity shine Salus. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Waɗannan kuma sai suka karkasu. Wasu suka ce alloli guda uku ɗin Annabi Isa ne da Jibrilu da Allah. Wasu kuma suka ce Annabi Isa ne da Jibrilu da Maryam. Wasu kuma suka ce Annabi Isa ne da Jibrilu da Allah, a ita Maryam ɗin matar Allah ce, wal iyazu billah. Sun karkasu su masu Trinity ɗin. To saboda haka a duniyar mu ta yau, kiristocin da suke rayuwa a yau da Yahudawan da suke rayuwa a yau, dukkansu mushrikai ne, sannan dukkansu kafiri ne. Illa iyaka alkufru millatun wahida, kafirci din kala kala ne. Ko ba komai ba su gaskanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To idan baka gaskanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kai kafiri ne. Kasancewa a da ko iyayenka da kakanninka an aiko musu da annabi, an ba su wani littafi, wannan ba zai fidda kai daga layin kafirci ba. Wannan yana ɗaya daga cikin siyasa da kuma akida da ake so a yada cikin al'ummar musulmai cewa su Kiristoci ko Yahudawa ba kafirai ba ne. Ana yada wannan. Akan wannan akida da yada ta ɗin, za ka ga ana tarurruka da dama iri-iri, a gayyaci limaman masallatai, a gayyaci fastoci, a haɗa su a guda su fahimci juna cewa duka kowanne addininsa na gaskiya ne, Kiristoci ba kafirai ba ne. Akwai lokacin da na halarci mitin irin wannan, duka ɓangare guda biyu ne, ɓangaren Kiristoci da kuma ɓangaren limamai, duka da suka gama bayanin su saf, suka kusa fahimtar juna, sai na ce, na daga hannu na ce, ni ina da magana. Na ce, menene dalilin da zai sa za a ce Yahudu ko Nasara ba kafirai ba ne don kasancewa suna da addini? Ai akwai kafirin da yana da addini. Saboda shi kafiri shine wanda bai yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai yi imani da Qur'ani ba, shine kafiri. Aka yi min na ce, to ku yi shiru. Na ce Qur'ani da ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryama, kaga cewa ya kafara tsararagar da gar. Kuma su wane ne suka ce Allah, Annabi Isa dan Allah ne? Kiristocin wannan zamanin ne. Kuma Allah ne ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Su wane ne suka ce salisu salasa? Kiristocin wannan zamanin ne. To Allah ya ce kafara, kai kuma ka ce ba kafara ba ne? To duk limamai da malamai da suka halarci wannan mitin din, duk suka gamsu da hujja na, suka dawo maganan da na faɗa. Har su waɗanda suka shirya wannan taron suna ganin cewa na rusa taron ne gaba ɗaya. To saboda haka wannan dasa'isi ne, dasa'is ne ake so a saka a cikin addini, a lalata matasa, a ce in dai addini ne kowanne in ka ga dama ka yi, sunansa addini. Wannan ba gaskiya ba ne. To saboda haka a nan ma kana lil mushrikina, al mushrikin a nan al mushrikin, idan ka karanta da qira'a ta Abu Amrin al-Basri da kuma Ibnu Kathir da ifradi, Al-mushrikin a nan ana nufin maguzawa ne marasa addini. Au bi ibaratin ukhra kace ana nufin kafiran Makka ne, kafiran Makka. Shine ma kana lil mushrikin an ya'muru masjidallahi, masjidallahi, kamar da Imam Shatibi yake cewa wa wahada haqqun masjidallahi awwala. Haqq din ramzi ne na Ibn Kathir da kuma Abu Amr al-Basri, su biyun nan masajidallahi na farko din sun karanta shi da ifradi, maimakon an yi amuru masajidallahi, su suka karanta su biyun nan an yi amuru masjidallahi. To a wannan kira'a din al-mushrikina ana nufin kafiran Makka ne, sannan masjidu a nan ana nufin ɗakin Ka'aba ake nufi, kamar da bayanin zai zo. Akwai inda idan aka ce almasjidu ana nufin ɗakin Ka'aba ne, akwai inda in aka ce almasjidu ana nufin kowanne masallaci ne. Amma idan ka karanta da qira'a ta jamhur, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi, a wannan lokaci al mushrikin a nan yana da umumi, kowanne irin nau'in mushriki, ko kiristoci ne, ko Yahudawa ne, ko maguzawa ne, ko ma wanda irin addini mutum yake yi, in bai yi imani da manzan Allah ba, bai yi imani da Ƙur'ani ba, shi mushriki ne. To shine qira'a ta jam'i, an yi amuru masajidallahi. To bayan mun yi bayani umumi da khususin lafazin al-mushrikun, shi kuma al-masjid, an ci al-masjid asali sunan masallaci, maf'il ne daga sajada yasjudu. Sajada yasjudu wazaninsa shine maf'il. Maf'il din yana nuna gun da ake yin sujada, gun da ake yin sujada. Asalin shi maf'il, maf'il yana ɗaukar ma'ana uku ne asali, amma a sunan masallacin ma'ana ɗaya yake ɗauka. In ka ce masjid a larabci, zai yiwu kana nufin sujada, shine ake ce almasdarul mimi. Zaka ce sajada Zaidun masjidan, abin da kake nufi sajada Zaidun sujudan kawai, masjid din masdar ne kawai. Sannan idan ka ce masjid, lokacin da ake yin sujada, kamar lokacin sallah kenan. In ka ce masjid kuma wurin da ake yin sujada, wa masallaci kenan. To saboda haka in an ce wa masallaci masjid, yana ɗaukan ma'ana ɗaya ne cikin ma'anoni guda uku, shine wurin da ake yin sujada. Don me aka kira masallaci, aka ɗauko wa masallaci suna a sujada? Abinda malaman balaga suke cewa min itlaqil juz'i wa iradatil kulli. Kun sa a masallaci ai ba sujada kadai ake yi ba, kamar yadda a cikin sallah ba sujada ɗaya ba ne ai, akwai tsayuwa, akwai ruku'i, akwai karatu, akwai sujada, akwai ɗagowa daga sujada, akwai ruku'i, ɗagowa, ruku'i, abubuwa ne da yawa. Amma sai aka ba wa masallaci suna da sunan sujada. Me yasa? Saboda sallah ɗin gaba ɗaya kaskanta kai ne a gaban Ubangiji, shine sallah. Kaskantar da kai a gaban Ubangiji, ka nuna kai ɗin ba kowa ba ne, kai ɗin ba komai ba ne, sai yadda ya yi da kai. Shi yasa takbiratul ihram da kake yi, Allahu akbar ɗin nan saranda ne, saranda ne. Saranda shine a lokacin da kaga an fi ƙarfinka, ba yadda ka iya, shine za ka ɗaga hannunka. Ko a cikin yaƙi ne ka ɗaga hannunka, mayaƙi ba zai harbe ka ba, ba zai sare maka kai ba, saboda ma'ana ka wulaƙantar da kanka a gabansa, ka nuna shi ya fi ƙarfinka, ka nuna kai kaskantacce ne, kai ba komai ba ne. Saboda haka sai ya zo ya sa ma ankwa, ya ɗaure ka, ka zamo asir, ka zama to fursunan yaƙi. To saboda haka farkon sallah aka fara da saranda, cewa ga ni nan Ubangiji na a gaban ka, ba yadda na iya, he yadda kai da ni, shine Allahu akbar. Sannan bayan kayi saranda din, tsayuwan kansa kuma jira ne. Kun san jira ma kaskanci ne. Amma a yau a ce ka je ƙofar gidan wani babban attajiri ko ƙofar gidan sarki, Kana jiransa a ƙofa, ka sa an masa sallama, kana nan kana jira. To wannan jira ɗin shi ma mazalla ce, mazalla ce, kaskantar da kai ne. Saboda haka bayan ka yi saranda sai ka yi jira gam tsawon karatun Fatiha, karatun sura, duk jira kake yi. Sannan kuma idan ka yi ruku'i kuma, wato ka ce an yanke maka hukuncin kisa ne, saura a kai ka kawai. Saboda a tsarin musulunci idan mutum akwai hukuncin kisa a kansa, ruku'i yake, sun koyar da shi ake yi, sai a filla kan nashi da takwabi, saboda mutum a sunkuye ya fi daɗin fille kansa. To saboda haka a lokacin da kai ruku'i kuma, wato ka nuna wa Allah kai mugun mutum ne, kai mai zunubi ne, kai ma an yanke maka hukuncin kisa. Kawai ya cancanta ma saboda laifuffukanka, miyagun ayyukanka, a yanke maka hukuncin kisa, a kashe ka. Ka nuna wa haka Allah ne a cikin ruku'i. Kaga nau'i ne na kaskanta kai ga Ubangiji. To a lokacin da kuma kai sujada fa, to ƙurewan kaskantarwa kenan kai sujada, shine kwanta kwanta ko barayi idan suka kama mutum suka tare mota, me yasa suke cewa kwanta kwanta? Saboda in ka kwanta ba abin da za ka iya yi musu, kuma in ka kwanta baka san me za a ma ba, baka san me yake faruwa ba ma in ka kwanta. To saboda haka sujjada din shine mutukar gayar kaskantar da kai a cikin dukkan ayyukan sallah. Ba abin da ya kai kaskantar da kai kamar sujjada. Shi yasa aka kira masallaci da sunan sujjada, shine masjid kenan, maf'il daga sajada yasjudu, sannan kuma jam'insa masajid. In ya zamo jam'i masajid, zai zamo mafa'il ne. Mafa'il da kuma akhawat na mafa'il duka isim ne layan sarif, ba sa sarrafuwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaula difa'ul lahi nasa ba'dahum bi ba'din lahudimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu wa masajidu. Dama abin da ake cewa la yansarifu ghairul munsarif, ismi ya kasance baya samun tanwini, baya samun wasali biyu, shine la yansarif. Da ya ce biya'un salawatu, amma sawami masajidu. Masajid mafa'il. Sawami kuma, sawami shi kuma yana cikin auzaninsa shi ma. To shi ne suka zamanto layan sarifu yayin da ya zamanto menene, ya zamanto jam'i. Sannan a ƙur'ani ya zo a fi'ili, ya zo a fi'ili, ya zo a ismi, a ismin yadda muka yi bayani, ya zo a mufradi, ya zo a jam'i. Inda ya zo a fi'ili wurare ne da yawa. Misali, fasjudu lillahi wa abudu, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wasjudu ɗin nan. Haka ne, ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ya zo a fi'ili a cikin Qur'ani kamar yadda ya zo a ismi. In ya zo a ismi, ya zo a mufradi, sannan kuma ya zo a jam'i. A lokacin da ya zo a mufradi, in ma ya zamanto al ɗin ahadiyya ce, to zai zamanto ana nufin ɗakin Ka'aba ne ko masallacin harami. Wa in ma ya kasance al ɗin jinsiya ne, to yana nufin dukkan masallatai. Wa in ma ya kasance kuma mausuf ne, in ya zamanto mausuf, to yana zuwa da sunan masallacin harami ne ko masallacin Ka'aba. Misalin wannan, a inda Allah subhanahu ta'ala yake faɗa ayan da za ta zo, a ja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami wa imaratal masjidil harami. Kaga da ya ce al masjidi sai ya ce al harami, ya bashi sifa. Tunda ya bashi sifa, a nan ana nufin masallacin harami ne, shine masallacin Ka'aba ake nufi, masallacin Ka'aba ake nufi. A lokacin da ya zamanto ba shi da sifa, sai ka duba imma karina, kamar yadda a nan muka duba karina muka ce masjida da mufradi A nan yana nufin ɗakin Ka'aba ne. Wa in ma ka duba al ɗin jinsiya ce, ta zama kowanne masallaci, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. To a wannan lokaci sai zama to ana nufin dukkan masallaci ne, saboda ba kowanne mufradi ba ne yake zuwa da ma'anar mufradi. Akwai mufradi ne ma'anarsa jam'i ne. Idan mufradi al ɗinsa ya zamanto jinsiya, zai zamanto jam'i ne. In al ɗin ya zamanto ahadiyya, shine zai zamanto mufradi. Misalin al na ahadiyya, a inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasul, ila fir'auna rasul, ar-rasul. Wannan al ɗin ahadiyya ne. Ar-rasul a nan ana nufin manzo ɗaya ne. Wanne manzo ake nufi? Annabi Musa shi kadai ake nufi, saboda al ɗin ahadiyya ne. Misalin kuma al jinsiya, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa aw tiflil ladhina lam yazharu ala awratin nisa. Tifl ɗin mufradi ne, da ke al ɗin jinsiya ne sai ya zamo jam'i. Saboda ya zamanto jam'i ne ma aka ce allazina lam yazharu ala auratin nisa. Haka nan inda Allah ya ce innal insana lafi khusrin, a nan al insan ana nufin mutane ne, ba ana nufin mutum ɗaya ba, saboda al ɗin jinsiya ce. Me yasa? Saboda baya a can gaba yayi istisna'in jam'i ne, da ya ce innal insana lafi khusrin, sai ce illal ladzina amanu. Inda al insan ɗin mufrad ake nufi, ba zai yi a ce illal ladzina amanu ba. To haka za ka yi mu'amala da almasjid, in al-ahadiyya ne ɗakin Ka'aba, in al-jinsiyya ne kowanne masallaci. Haka ne ya zamanto jami'i kowanne masallaci shi ma. To wannan shine ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi. Anan abin da yake nufi, mushrikai da dukkan nau'o'insu bai halatta ba a ba su umarni, bai cancanta a ce an ba su dama sun raya masallaci ba, da dukkan nau'o'in raya masallacin, ko shiga cikin masallacin ko wucewa ta ciki, ko a ba su dama su fenta masallaci ko su yi filastansa, ko a ba su dama su gina masallaci, ko kuma a ba su dama su yi wa waɗanda suke cikin masallaci suna itikafi hidima, su kawo musu fiwa wata, su kawo musu abinci da abin da ya kamata, da dukkan nau'o'in raya masallaci. Ba a yadda wanda bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai yi imani da ƙur'anin mu ba, bai halitta a bashi dama ya yi wa masallaci hidima na raya shi ba. Wannan shine ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi, ko masallatai ma gaba ɗaya. Sannan abin da yake faruwa ne yanzu, kamar 'yan siyasa a wasu wurare, irin jihohi waɗanda a gwamutse ake, akwai musulmi akwai kiristoci, za ka ga wasu rep ɗinsu, wasu house ɗinsu, wasu sanatocinsu, sai ka ga ana ba su dama su zo su gina masallaci, ko ana ba su dama su zo su fente masallaci, ko su ƙara su gini masallaci. Aw ko kuma za ka ga ranan da ake itikafi, sai ka ga sun zo suna iftari a masallaci. Wannan duka ƙoƙari ne na gwamatsa addini. Ana so a nuna addinin musulunci ba addini ne mai zaman kansa ba, a cuɗanya musulunci da wasu addinai daban. To saboda haka musulmai a duk inda suke, wajen gina masallacinsu ko ƙarasa masallaci, ko wajen raya masallaci, sa masa wuta ko janyo masa famfo ko yi masa banɗaki ko iftarin waɗanda suke itikafi, da dukkan nau'o'in raya masallaci, to su yi foundation a bayanin da jiya muka yi na wakafi wanda za su tara kuɗi, komai nasu na masallaci su dinga yi, su dinga yi. Sannan mahukuntansu kiristoci, to in suna so su je su gina musu makarantu. Makarantu ba a samu hukuncin wannan a kai ba, su gina musu makarantu ko su gina musu wasu gidaje da za su saukar da baƙi da sauran hidindimu, su yi kwalta, su yi wasu abubuwa irin wannan.
Amma ba abin da ya shafi masallaci ba, kamar yadda zai zo a nan gaba: aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir, kamar yadda zai zo a nan. To saboda haka a nan ne da dukkan nau'o'in mushrikai da kafirai, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi. Ya zo a ayoyi da yawa, Allah subhanahu wata'ala yake kiran masallaci da cewa ɗakinsa ne, ɗakinsa ne. Shi ba shi da ɗaki, baya bacci, baya zama, ba a sifanta shi da zama ko tsayuwa, baya hutawa. To amma ya ce ɗakinsa ne saboda ya girmama masallacin, cewa kar ka yi wasa da masallaci, ka shigo masallaci, ka shigo ɗakin Allah. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa annal masajida lillahi, wa annal masajida lillahi, da kira'an dukkan qurra'u, wa annal masajida lillahi, masallatai ɗakunan Allah ne, da kayan Allah ne, mallakansa ne. Wannan lamun ɗin lamul milki ne, mallakan Allah ne, nasa ne. Saboda haka ne ko yau ka gina masallaci, to masallaci ya zamo me? Ya zamo kayan Allah. In ka gama sai ka miƙa mukullayen masallacin hannun kwamiti ko hannun mutanen anguwa ko hannun limami, kai ya fita a hannunka. Ba kamar yadda aka saba cewa ka gina masallaci kana takama, ai masallaci na ne, ai ni na gina. Har wani lokaci ma ka kori limami ko ka kori ladani. Wannan shige-shige ne wanda har yanzu ka nuna har yanzu naka ne kenan. To saboda haka, haka nan Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa tahhir baitiya, wa tahhir baitiya ko wa tahhir baiti li ta'ifina, cewa ka tsarkaka ɗakina, shine masallacin Ka'aba kenan, ɗakina. Haka nan inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa abun nan, ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama, ya kira al-bayta al-harama, ya kira masallacin harami din da suna al-bait. Haka nan inda ya zo da jam'i, fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqami salati wa ita'i zakah, har zuwa ƙarshe. Fi buyutin, fi buyutin ya ce cikin wasu ɗakuna, wasu gidaje, ɗakunan Allah, gidajen Allah, wato su ne masallatai kenan, wanda zai zo bayani can gaba, aya ta sama da ta gaba, ta uku kenan, zai zo bayanin fadalolin masallaci, fadalolin masallaci. Aj'altum siqayat al-hajji wa imarat al-masjid al-harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. To saboda haka a wannan aya yana magana ne a hukuncin waɗanda suka cancanci imara ta masallaci da waɗanda ba su cancanci imarar masallaci ba. Masallaci ɗakunan Allah ne, sannan kuma ya saka a hannun waɗanda suka yi imani da shi, suka kaɗaita shi, su ne musulmai kaɗai, banda kiristoci, banda Yahudawa. Shine ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi. Shi imaratul masjid din, wato shine ababen da muka faɗa, ko gina shi, ko fenta shi, ko karasa shi, ko hidimta wa waɗanda suke ciki. Sannan kuma akasinsa, muƙabilinsa, shine kharab, kharab na masallaci ko na masallatai, rusa masallatai ko cin mutuncin masallatai ko kaskanta masallatai. Su ne wanda Allah subhanahu ta'ala yake magana a kai: wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu, sai ce wa sa'a fi kharabiha. Wannan shine shi kharab din, shine opposite din ko muqabil din imara. Za a ce wannan ya raya masallaci, sannan kuma wannan ya rusa masallaci. Illa iyaka rusawa din kala biyu ne. Idan ka hana abubuwan da Dan su aka gina masallaci, ka rusa masallaci ma'anawiyan, ka rusa shi hukuma. Ko da ginin yana nan a tsaye durum durum, gini a tsaye, amma a rushe yake, saboda abin da aka yi ginin dan shi din ka hana a yi. Kamar da yawa daga cikin masallatan zamani, kawai in an yi sallah kamsu salawati sai a rufe masallacin a watse. A wani masallacin a shekara ma ba a saukan Ƙur'ani kafa ɗaya. La'alla a shekara cikin Ramadan wannan ya karanta izu ɗaya, wannan nusufi, a haka da kyar a samu sauka ɗaya a cikin watan Ramadana. Amma alhali masallaci ana so a bar ƙofar masallaci a buɗe, a nemo mai gadi saboda awaki kar su shiga, saboda kar a yi sata, saboda kada wasu haka kawai ba ibada suke yi ba su shigo ciki su yi bacci su huta. A nemo masu gadi, amma a bari a buɗe. Wani in ya gani masallacin a buɗe ma zai yi alwala ya shiga ya raka'a biyu ya wuce. Wani ya ga masallacin a buɗe zai alwala ya ɗau sharbinsa ya yi salatin annabi dubu dubu biyu, istighfari, ko ya ɗau Qur'ani ya karanta. Wannan shine raya masallaci kenan. Amma an gina masallaci, in an yi khamsu salawati a rufe, a rufe, a watse. Abin da yasa za ka gane ba dan sallah kaɗai aka yi masallaci ba, ayar da za ta zo mu yi bayani a kai, ababen da dan su aka yi masallaci din ba sallah kaɗai aka ambata ba. Fi buyutin adina Allahu an turfa'a. Farko wannan an turfa'a ɗin nan yana da umumi, ma'ana masallatai a ɗaukake musu daraja. To masallatai ba za a ɗaukake musu daraja ba sai in an bambanta su da ɗakunan kwana. Ɗakunan kwana, kaga ɗakin ka ko ɗakin wani, watakila zai kwana yana bacci, ba a yi nafilfili ba, ba a yi zikiri ba. Amma masallaci fa, wata ran a yi musaffa a kwana ana karatu, an ɗaukaka darajar masallaci kenan. Za a ji sautin kira'a yana ta tashi, za a ce ai a masallaci kaza ne ake musaffa, ake musaffa. Au ko kuma a yi zikiri ko a yabi manzan Allah, a yi diwani, a yi hamziya, a yi duk abin da ya shafi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi azina Allah an turfa, sai ce wani bukara fi hasmuhu. A gani, a ambaci sunan Allah a ciki, ambatan sunan Allah a ciki da dukkan nau'o'in ambatan sunan Allah. Ka zauna ka yi istighfari, a ciki akwai sunan Allah, astaghfirullah. Ka zauna ka yi salatin annabi, a ciki akwai sunan Allah, Allahumma salli, Allahumma. Ka zauna ka yi la haula, a ciki akwai sunan Allah, la haula wa la quwwata illa billahi. Ka zauna ka yi hasbunallahu, a ciki akwai sunan Allah, Allahu. Haka nan duk wani zikiri, karatun Qur'ani, da kowace aya kake riskan Allahu, kake riskan Rabbu, ka zauna ka yi karatun Qur'ani. Shine an yi zikara fi ay abunan an turfa wa yuzkara fi hasbuhu. Sai ce yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun. Shu'ba cikin afradinsa ya karanta yusabbahu lahu fiha bil ghuduwi wal asal.
Allahu akbar.
Wal asal, saboda dukkan fi'ilan su kasance a jere, kowanne fi'ili mabniyun lil majhuli ne. Abinda ake ce ma tanasubi kenan, tanasubi. Azina Allahu an turfa'a wa yuzkara yusabba, yusabba shi ma yusabba da fataha shi ma yusabbahu. An turfa'a wa yuzkara yusabbahu, shi ma mabni lil majhuli ne. In ka ce wa yusabbahu lahu, an turfa'a wa yuzkara fi hasmu, yusabbahu lahu fiha bil guduwi wal asal. Rijalun din khabar ne li mubtada'in mahzufin, hum rijalun la tulhihim tijaratun a qira'ar Shu'ba. A qira'ar jumhur kuma rijalun din fa'il din yusabbihu ne. In gane? Fa'il din yusabbihu ne. Wannan mai na ɗaya daga cikin wurare da yawa ɗaruruka da muke cewa dasa aya ba shi da alaƙa da ma'ana. Ɗaya daga cikin wujuhin nakadinmu da musafin da ake ce mishi al-khattul barnawi. Ka gani? Ka dai ka zo ka ce Yusabbihu lahu wa fiha bil guduwi wal asal, aya ce aya. Rijalun ɗin fa'il ɗin yusabbihu ne, fa'il ɗin yana ayan gaba, fi'ilinsa yana ayan baya, ayar ya raba tsakani. In har za a raba tsakanin fa'ili da fi'ilinsa a aya, min babi aula a raba tsakanin fa'ili da fi'ilinsa a waƙafi, saboda aya tauƙifi ne. Wannan muna yawan magana a kai saboda mu nuna ingancin musafinmu, kar kowa ya taɓa mana musafi. Ƙur'aninmu mun gaji ƙur'anin daular Bukayin Borno sama da shekara 1000. Ana da ƙur'anin da Babarbare ne ya rubuta shi, an rubuta date ɗin ya ba wa shekara 900 baya. Kuma wannan wakafin da yanzu ake ce ma minkum ɗin shi aka zuba a cikin wannan ƙur'ani. Saboda haka ba za mu yarda wani da sunan gwamnati ko sunan haka ka zo ka taɓa mana ƙur'ani ba. Walillahi alhamdu. Kuma wannan ƙur'anin da aka buga yanzu ko ɗaya kana ganin sa? Ko ɗaya akwai? Duk abin da ba a yi shi daidai don Allah ba, ba inda abin zai tafi. To shine a nan, tunda ba an yi masallaci ba ne ko an yi masallatai saboda sallah kaɗai, to saboda haka ba zai yiwu kai sallah hamsu salawat ka rufe masallaci ba. In kai sallah hamsu salawat ka rufe masallaci, to ka nuna an yi masallaci saboda sallah ne. Wannan wani nau'i ne na kharabin wannan masallacin da yake cewa wa sa'amun kharabiha. A taƙaice, idan ka hana mubasharatan hukuman au hakikatan, ka hana wasu daga cikin abubuwan da an gina masallaci don su, to ka rusa masallaci, ko da masallacin yana nan a gine, karabinsa ne. Sannan haka nan a ce za a faɗaɗa layi, za a faɗaɗa layi a rusa masallaci, an wani ya rusa masallaci ya ce gidansa ya yi matsi ya ƙara wa masallacinsa, wannan duka karabi ne. Illa iyaka akwai abin da ake ce ma al-masalihul mursala a cikin ilimin usulul fiqh. Idan aka ga maslaha ce na addini na dukkan jama'a gaba ɗaya a rusa wannan masallacin a yi hanya a kai, za a iya rusawa. Ya zama maslaha ne na dukkan jama'a na al'umman manzo, ba personal maslaha ba ne, to za a iya rusawa. To wannan shine muqabilin imara din, shine kharabul masajid, imaratul masajid kenan. Shine Allah subhanahu wataala ya ce shahidina ala anfusihim bil kufri. Wannan shahidina din hal ne na fa'ilin ya amuru din. Fa'ilin shine waw din, waw shine fa'ilin. Ai an ya amuru masajidallahi hala kaunihim shahidina ala anfusihim bil kufri. Su fa ba Allah suke wa sujjada ba, Lata, Manata, Uzza, gumaka suke wa sujada. Sannan kuma su zo su ce za su gina masallaci. A ta yaya za ka gina gunda za a yi wa Allah sujada, in ka gama ginin kuma kai kuma ka je ka yi wa wani Allah sujada? Abin da ake cewa wai duk abincin da baka da rabo a ciki ba, kar ka tura itacen dafa wannan abincin. Masal ne mangawi, masal ne mangawi. Inda akwai masal fullati, akwai masal hausawi, kabilu suna da amsal ɗinsu waɗanda suke faɗa, suke ba da wasu ma'anoni. Biri nuwanun bawar wanda ya kiska tukunmi, ma'ana abincin da ba ka da rabo kar ka tura ko kar ka fura itacen da za a dafa wannan abincin. To ta yaya kai ba Allah kake wa sujjada ba ka gina masallaci? Shine shahidi na ala anfusihim bil kufri, suna shaida wa kansu, ba wa kansu shaidan kafirci, su kafirai ne. Sannan kuma su ce ɗakin Ka'aba, shine a kira'ar ifradi kenan, su ce ɗakin Ka'aba gada suke yi iyaye da kakanninsu, saboda haka za su zo su shayar da baƙi, za su zo su yi shara a ɗakin Ka'aba.
Za su zo su hidimta wa baƙi, su ba su Zamzam, su yi komai. Amma idan aka zo sujada, za su je Lata da Uzza da Manata su masa sujada. A ta yaya ka ba wa kanka shaidan kafirci, sannan kuma kana tunkawo kana alfahari cewa ɗakin Ka'aba namu ne, mun gada iyayenmu da kakanninmu? Shine abin da Allah subhanahu ta'ala yake nufi a qira'a ta ifradi, qira'a na haq, shine Ibnu Kathir da Abu Amr al-Basri, yadda ana nufin masjidallahi, ana nufin ɗakin Ka'aba ne. Abinda ya kasance a tarihi gaba ɗaya, ɗakin Ka'aba ɗin za su zo su dinga yin ɗawafi tsirara, 'yan mata tsirara, suna waƙa, suna rajazi: al-yawma yabdu, al-yawma yabdu ba'duhu aw kulluhu, fama ba da minhu fama uhilluhu, al-yawma yabdu ba'duhu aw kulluhu wa ma ba da minhu fama uhilluhu. Rajaz ne, rajaz ne suke ɗawafi suna tarera wannan, wai yau yau zan yaye tsiraici na, ko gaba ɗaya ko duka, ko gaba ɗaya ko duka, amma abin da na yaye ba zan halalta wa kowa ba, saboda ina na agun ɗakin Ka'aba. Da ba na gun ɗakin Ka'aba sai in halalta masa. In gane? Shine ma'anan baitin. To wannan abin da suke yi shine Allah subhanahu ta'ala ya musu bayani cewa tanakudi ne. Gun yi wa Allah sujjada, wanda baya wa Allah sujjada yana tinkahun gun nasa ne, ko shi ya gina, ko shi yake raya gun, ko shi yake girmama baƙin da suka zo wannan wajen. Shine shahidina ala anfusihim bil kufri. Kamar da muka bayyana, Qur'ani da ke yana fassara kansa da kansa ne. A nan Allah ya ce suna wa kansu shaidan kafirci, suna shaidan su kafirai ne. To a ina ne suka yi wa kansu shaida cewa su kafirai ne? Wurare ne da yawa, umuman khususan a cikin Qur'ani ya zo. Umuman ɗin shine dukkan kafirai ba sa ɓoye wa annabawansu kafirci. Wannan sanannen abu ne, sanannen abu ne. Inna bima ursiltum inna bima ursiltum bihi Kafiruna.
Bihi kafir.
Al'ummomin annabawa za su ce wa annabawansu, wannan abin nan da aka aiko muku da shi, mun kafirce masa. Ko qalu inna billazi amantum bihi kafiruna. Wannan abin da ku kuka ce kun yi imani da shi din, to mu mun kafirce wa wannan abin. Kaga wannan shaida ne ko umuman da kafirai suke bayyana kafircinsu ga annabawansu. Kuma umuma khususan al'umman manzo ko Larabawa ya sha zuwa a cikin Ƙur'ani, wa qalu lan nu'mina laka, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba. Duk mutum da ya ce ba zan yi imani da manzan Allah ba, ya yi wa kansa menene? Shaida shi kafiri ne. Saboda duk wanda bai imani da manzan Allah ba, shi kafiri ne. Lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, lan nu'mina laka hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. To wannan lan nu'mina laka ɗin nan shaida wa kansu ne cewa su kafirai ne. Da ayoyi irin wannan da yawa a Qur'ani waɗanda suka yi wa kansu shaida cewa su kafirai ne, shine shahidina ala anfusihim bil kufri. To shine Allah subhanahu wataala sai ya ce ulaika habitat a'maluhum, ulaika habitat a'maluhum. Anan ɗayan biyu, imma a tafsirin qira'a ta ifradi, an yi amuru masjidallahi, wanda ana nufin ɗakin Ka'aba. In a wannan tafsiri ne, duk idindimun da mushrikan Makka suka yi wa alhazai masu ziyaran ɗakin Ka'aba ba su da lada ko na sisi, ba su da lada. Kun san tun kafin aiko manzo sallallahu alaihi wasallama sun raba ayyukan ɗakin Ka'aba. Akwai masu shara, masu sharan nan Suna alfahari da sun gaji sharan ɗakin Ka'aba. Saboda haka inda kai baka cikinsu, ka ɗau tsintsiya za ka yi shara, sai a yi yaƙi a kai. Fitintinu irin na Larabawa, sai a yi yaƙi a kai. Wa ya sa ka, wa ya ce ka yi shara? Alhali sharan nan kayanmu ne, mu muka gada. A cikinsu kuma akwai waɗanda in alhazai suka zo, su ne suke ba su Zamzam, ana ce musu suqatu Zamzam, akwai su. A cikinsu kuma akwai waɗanda mukullayen ƙofofin Ka'aba ɗin a hannunsu ne tun iyaye da kakanni. To saboda haka inda wani su zai mance mukulli, wanda baya cikinsu, ba na gidansu ba ne, ya ɗauko mukullin ya buɗe ɗakin Ka'aba, to rigima sabo fil sabo da ya yaƙi a kai. Haka wanda ba aikinsu ba ne, ba su gaji shayar da baki Zamzam ba, inda zai ɗauko yana shayar da Zamzam, sai a yi rigima. Hakanan sun kakkasa ayyuka. Kaga ayyuka ne na alkhairi ko, amma ba lada ko na sisi, saboda sharaɗin lada shine imani, shine imani. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana ayoyi da yawa, duk aikin da aka yi wanda ba imani a ciki, to ba lada. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, sai ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, ko kai musulmi ne, mumini ne, in kai aikin lada dan a faɗe ka, dan a yabe ka, ko ka ce dan raya, to baka da lada. Shine kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi. Hakanan wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, ay wa kallazi yunfiqu la yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda yana ɗaukan kyauta, mai ta sadaka, yayi ta sadaka, yayi ta ayyukan alkhairi, amma shi bai yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama ba, shi ma bai da lada. To saboda haka ne su waɗannan mushrikai, duk da aikin da suke yi ayyukan alkhairi ne, sai Allah ya ce ulaika habitat a'maluhum, waɗannan ayyukan su sun rushe, ma'ana ba a karɓe su ba, ba su da lada, ayyukan ba su da sakamako a lahira. Hakanan Kiristoci ko wasu ƙungiyoyin arna a yanzu, a yau, waɗanda suke zuwa suke gina masallatai, ko kuma waɗanda suke zuwa suke hidimtawa masu itikafi, kamar da muka yi bayani ɗazu, to su ma ba su da Me yasa ba su cika sharaɗin ba su ladan wannan aiki ba? Shine imani da Allah da kuma imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa nan da fassarorin nan guda biyu na khususi masjidallahi da umumi masajidallahi, duka ulaika habitat a'mal. Sai Allah subhanahu wataala sai ya ce wa fin nari hum khalidun, nari hum khalidun. Wa fin nari khaliduna, su za su dawwama ne a cikin wuta. Ma'ana duk mutumin da ya mutu bai yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, zai shiga cikin wuta kuma zai dawwama a cikin. Wannan masu harji suna cewa su biyu ne, wa finnari hum khaliduna na cikin Suratul Ma'ida.
Malam, wannan yana tambaya.
Yana tambaya. Tambaya, wai malam, akwai wani hadisi da yake cewa sallu fi buyutikum wa la tattakhidhuha qubur. So shin nafila da ayita a masallaci da a gida, wanda ya fi lada, kamar tarawih ko qiyamul layl?
Na ya faɗi hadisin da ma'anarsa. Wala tattakhidhuha. A batun tarawih da kuma tahajjud duka abu ɗaya ne, kowanne ƙiyamun laili ne. In masallacin akwai waɗanda suke raya masallacin, kowane sallah ta nafila a gida ya fi lada in akwai waɗanda suke raya masallaci. Saboda ɗazu ne muka yi tafsiri cewa kar a bar masallaci haka kurun ba a ibada a ciki. Amma idan babu waɗanda za su zo su raya a wannan lokaci, lallai masallacin baya shi.
A malam, mai tambaya na gaba yana cewa menene hukuncin auren da aka yi siga ba tare da sharaɗin ciyarwa, tufatarwa da kula da lafiya da komai ba?
A wannan abin ana faɗansa ne kafin siga ko ɗaura aure saboda ta'abbudi, saboda tunatarwa. Amma ba wai yana nufin in ba a faɗi wannan ba shi mijin wannan abubuwa ba sa kansa. Ta'abbudi ne da tunatarwa. Ka sani ba idan aka aura maka ita, to akwai ciyarwa a kanka, akwai nema mata matsauni da za ta zauna, in ta yi rashin lafiya kai za ka nema mata magani, duka ba akwai, kamar tunatarwa ne cewa waɗannan abubuwa wajibi ne a kansa, amma ko ba a faɗa ba, ɗaurin aure ya yi, sannan ko waɗannan abubuwa ba sa sauka a kansa.
A tambaya na gaba ya ce, shin malam, menene hukuncin yankan da aka yi ba tare da an tona rami ba, kawai jinin haka aka yi yankan da hukuncin yankan da ba a tona rami ba, kawai jinin haka a ya?
A baya daga cikin sharadi na yanka a tona rami. Shi tona ramin ba a so jini. Ba sharadi ko ba dole ba ne za ka yanka sai ka tona rami.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, malam, ni ne nake nafila, sai wani abu ya same ni wadda zai halatta ko kuma zai ɗora mun kabali ko ba'adi a cikin nafila. To shin zan yi wannan kabali ko ba'adi ko kuma ne ba sai na yi ba?
A in ka karanta Akhdari za ka ga ya kawo matsaloli na shi khilafin fawad. Khilafin fawad. Shi ne ake
Cewa yutasamahu fi nawafili ma la yutasamahu fi fara'id. Saboda haka ababen da in suka same ka a sallan farilla za ka yi musu kabili ko ba'adi, in a nafila ne ba za ka yi kabili ko ba'adi.